So mutanen Falasɗinu, in ka kalle su, hatta daga ƙananan yaran, ka riga ka fahimci wani abu da ake ce musu mutuwa a ajandar rayuwarsu kwata-kwata babu shi, sun riga sun cire shi. A to malam, a haife ka cikin bala'i, a cikin shi ka taso, to kuma tsoron mai zaka ji? Ai maganan wai tsoro amma daina, ba wannan magana ake yi ba. Ka gani, Allah maɗaukakin sarki yake cewa la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin amin wara'i judu. Ba za su iya fitowa su yi gaba da gaba da ku ba, dole sai sun samu garin da sun tabbatar da sun bashi tsaro, sannan sun hada da wata katanga. Shi yasa katangar da aka yi wa Isra'ila, in ka kalle ta, abun ban mamaki, doguwar katanga ba, katangar da ba yadda za a yi ɗan adam ya iya kama ta ya haura. Haka ake, ga kan da ga rami, ga kyamarori an sa. Illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur, ko ta bayan katanga. Shi yasa Allah yake cewa ba'asuhum bainahum shadid. Idan ba ku a guri, rigimar da ke tsakanin su tana da yawa. Tahasabuhum jami'an, za ku ɗauka kansu haɗe yake, amma Allah ya ce zukatan araba take. Zalika bi annahum qawmun la yaqilun. Saboda mutane ne waɗanda ba su da hankali, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine nazalan hadhihi al-aya fil munafiqina. Wannan ayat ta sauka akan munafikai. Wadhalika annahum bu'isu ko ba'asu ila yahud bani nadir, saboda sun ko bu'isu, sun aika zuwa ga yahudawan Bani Nadir. Ba'asu, sun tashi sun ila yahud Bani Nadir lamma hasarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da annabi ya tsare yahudawan Bani Nadir. Kuma ka duba ka gani shaidar da Allah ya bayar fa akan yahudu, alladhina yanquluna ahadahum fi kulli marratin, no wayanda in kai alƙawari da su kowane lokaci warware alƙawarin suke, ba sa jin tsoron Allah. Me dalilin da yasa annabi kafin ya bar Madina ya koma zuwa ga Allah sai da ya ce la ukhrijanna al-yahuda min jaziratil arab, wallahi sai na fitar da yahudu daga jaziratul arab, saboda matsalar da yahudu suke da ita. Ko da annabi ya ji ya samu dama, su suke da kuɗaɗen riba a Madina, su suke sana'a sai da makami a Madina. Shi yasa na ce wanda zai yi magana akan yahudu yana buƙatan ya koma ya karanta su a Ƙur'ani da sunna, in ma kai Ahlus sunna ne. Yawwa, ban ga ta yadda za ka iya siyan wa'annan mutanen sisi. Baban mamaki sai ka ji wani ya ce wai Hamas, wai ko 'yan Falasɗini wai sun yi tsokana ne. A na ce to annabawa da suka kashe, Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqqin. To su kuma me suka yi? Wanda ya saba ya kashe annabin Allah babu dalili, to a ce maka ya ji ya kashe mutumin Falastini babu dalili shine zai baka mamaki? Kuma muka faɗa maka ce ai ba a suhulu aka yi ba na za a tsagaita wuta, ballantana ka ce an yi alkawari wayannan sun saba. Dama cikin rigima ake. Kuma na samu cewa akwai bayanan sirri da ita Hamas ta samu cewa Isra'ila tana nufin ta ƙaddamar da shiri na ƙare dangi a kanta. To da ta samu wannan bayanan na sirri, ta sa rana da lokaci da komai da take so ta ƙaddamar da wannan shirin a kanta. Shi yasa suka fara kai musu harin kafin su su kawo musu. Shi ne ba abin da ya faru ba. Dama wanda bai sani ba sai zauna sai cewa an yi tsokana. Eh, saboda bala'in kai ba kai kake ciki ba. Ai duk duniya tana kallon bala'i da rashin imani. Yanzu su in kaga an nuno wasu an ce daga ɓangaren Falasɗini sun kashe, ba jama'ar gari suke kashewa ba, da mata da yara wa'inda sojojin Isra'ila da ke ɗauke da makamai da ita take muƙawama. Eh, ko yau sun kashe, amma su in suka tashi har asibiti zuwa suke su jefa bamba saboda tsabar rashin imani. Kuma ka duba ka gani yadda munafincin ya fito ƙarara a daidai lokacin da kai kana kallon cewa wai ba daidai ba ne, wai sun yi tsokana. Menene dalilin da zai sa ana fara yaƙin nan Amerika ta ɗauki babban jirginta a duniya wanda babu kamar shi, ta ce a je a dafawa Isra'ila, kuma ta yi kashedi ga ƙasashen musulmi na duniya cewa duk ƙasar da ta shiga sai ta gane kuranta? Amma wani yana nan saboda shi ma munafikin ne, wai yana cewa wa'annan wai su ne ba su kyauta ba. Ita kuma Amerika da ta ɗauki babban jirginta.
Ta je ta ce a dafa musu, ita ta kyauta. Menene dalilin da ya sa Ingila take goyon bayan Isra'ila? Menene dalilin da ya sa Faransa take goyon bayan Isra'ila? Menene dalilin da ya sa Germany take goyon bayan Isra'ila? Ka gani? To sai wani kawai yana nan zaune. To uwa uba ƙarshe har Saudiya ba nan ba ne kat gaba ɗaya. Kowa ai ya ga Sudais yana yin addu'a cewa Allah ya taimake su. Ga musulmin duniya a baya yana yin addu'a yana cewa Allah ya taimake su. Iyakar abin da za ka iya kenan daga nesa. Amma wani kawai sai ya zauna. In na faɗa muku ko bala'in da muke ciki a Najeriya, kuma hujjar da suke faɗa cewa ai akwai 'yan Shi'a, muƙaddara akwai 'yan Shi'a, da Allah Najeriya ba 'yan Shi'a? A faɗa min wace jiha ce babu 'yan Shi'a a Najeriya? Eh, ranar Lahadi. To sun kashe waɗanda suke ɓangaren Gaza, waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci. Yanda Allah faɗa mana, in maganar 'yan Shi'a ce, wace jiha ce babu 'yan Shi'a a Najeriya? Eh, amma yanzu maganan bandit ɗin nan, haɗuwa muke yi da mu da su gaba ki ɗaya ana addu'a Allah ya kawo mafita, ko ba haɗuwa ake ba? Eh, jihohin da bandit suka addaba, ka taɓa jin wani malami ya yi fatawa ya ce a hijira a bar jiha tun da bandit sun ambaci jiha? Oh, kai da kai ba kai hijira ba saboda bandit sun addabe ka, kawai kana nan sai kai fatawa sai ka ce wani kai bandit ɗin ba su fi ƙarfin ka ba a nan? Kai ya ba kai hijira ba? Sai kawai wani ya zauna sai ya ce wai su su yi hijira. Shi fa yana nan fa, ga nashi bala'in yana fama da shi, yana neman da waɗanda suka saba da shi a aƙida, ya yadda a lokacin ba maganan aƙida ake ba, a taro Allah ya kawo mai mafita. To sai ya zo yana maganan ai wa'incan ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Na sha faɗa nake cewa akwai internal matsala, akwai matsala ta waje, akwai ta cikin gida. Sanda duk za a zo a tasa wani ana yaƙarsa, dalilin da yasa ake yaƙarsa shi zaka kalla. Idan Yahudu suna faɗa da su ne, ajandar ita ce addini ne, to da kowa sai sun yi faɗa a duniya. Kakka ɗauka cewa ai matsalar bata shafe ka ba, ba ruwanka. Ina wani zai zo yana mun wata hujja da maganan wani malami waye waye. Na ce dan akwai wanda na ga cikin yana cewa wai ita kanta wai Hamas ɗin wai sana'a ce, wai Yahudawa ne suka ƙirƙire ta. Na ce Yahudu suka ƙirƙiri abin da kuma yana kashe Yahudu. Eh, na ce ba ka lizinta min maganan kwa kawai ka zo ka ɗauko magana ka ce wane ya ce ba dalili kawai in karɓe ta, ba a yin haka. Wadda ka wallahi fitina ce wacce take babba. Nazalan hadhihi al-aya fil munafiqina wadhalika annahum ba'asu, sun aika ila Banin Nadir.